Masallaci ɗaki ne na Allah. Idan duk garin nan za a gididdiba a gutsutsura, ba zai damu al'ummar musulmi kamar a ce ana yankar masallaci ba. Wannan shine abin da ya ja hankali na, kuma a matsayi na nauyi da Allah ya ɗora mana na wakilan al'umma, kamata mu bar wannan abu da ya shafi haƙƙi na Allah, haƙƙi na musulunci, kuma mai shiru mu yi wa sarere da shi ba. Wannan abu ya daɗa ƙara min ƙarfin gwiwar cewar ya kamata mu shigo ciki, saboda an samu wani malami daga cikin manyan malamai a garin nan da ya fara furta fitar sama daga hukumar masallacin saboda abubuwa na rashin jin daɗi. Dama abubuwa guda uku ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi aw biyadihi aw bi lisanihi. To ko dai ka ki abu, wanda ya ga abun ki ya kautar da shi da gafarsa ko da harshe ko me, wanda ya yi mafi raunin imani shine kin abin a zuciya. To mu Allah ya kaddara muna daga cikin wanda za mu iya yi biyadi din da hannu. Hannu shine mulki. Muna da ragama ta haƙi na mutane da mulki da ya kamata muke yin dokoki ko kuma muke magana da gwamnati akan abin da yake in mun ga ana yin sa ba daidai ba, dan jan hankalin gwamnati ta sai ta dawo abin da ya fi daidai. Wannan shi ya janyo na amfani da wannan dama na kira ga a tsafin nan masallaci a dawo da darajarsa da kimarsa kamar yadda yake tun da aka gina shi, a da filin nan katangarsa ta zama ta masallaci kadai, masallaci a tsarkake shi ya zama gurin ibada kamar yadda Allah ya ce wa anal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Wayannan abubuwa su ne suka ja hankali na, kuma alhamdulillah yan uwa yan majalisa an haɗu bai ɗaya akan ganin an taimaka wa ita kanta gwamnati, an ankarar da ita dan ta dawo daidai wa daida, a tsayar da wannan abu, a gyara kimar wannan masallaci. Majalisa nan take ta kafa kwamiti da zai je bibiyi a ina ake ba da wannan gurare kuma ya ake yi ma, dan a gano kuma a kawo gidan shawara don ɗaukan mataki wanda insha Allah zai yi wa al'ummar musulmi mutanen jihar Kano daɗi da yardar Allah.